Hangen Dala ba shiga birni ba.
Babu mukaman da duk ba a yi ba, amma Tukuntawa ba ta rabauta da wani mukami ba. To an zo gabar da ya kamata a ce mun fito mun yi magana.
Lillahi wa rasulihi, ya kamata fa a duba ya da kwari ba ta da makoma, magana ta gaskiya.
Babu wani wanda ɗan Kwankwasiya yake gani gabansa ya faɗi illa Right Honorable Alasan Ado Doguwa da Alhaji Murtala Sule Galadima Garo.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar da ƙididdigar da ke nuna cewa farashin kayan abinci a watan Agusta ɗin da muka ban kwana da shi ya sauka da kaso 1.24, batun da hukumar ke cewa an samu sassauci na tsadar kayan masarufin rayuwa da kasuwanni ke ta tashin goron zafi. Hukumar ta ce ta yi la'akari da abubuwan da ake sayarwa manya a kasuwanni da suka hada da shinkafa, ganyen shayi, doya, madara da sauran kayan masarufin rayuwa. Ko da dai wasu na ganin ji karewai ya ce ana biki a gidanku ya gani a ƙasa. Hukumar na fidda wannan ƙididdigar ne a lokacin da kayan abinci ke ci gaba da shalalleku, wanda hatta shinkafa 'yar gida da ake sarrafa ta a nan gida da da yawa daga kamfanonin suka samu tallafin gwamnatin tarayya, musamman a lokacin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, buhun shinkafar ke dosan ₦100,000. Sabanin shekara ɗaya biyu da suka gabata da buhun bai fi ₦25,000 ba, wanda wannan masana da dama ke cewa ina amfanin baɗi babu rai, kuma irin wancan tallafi da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta bawa kamfaninnukan shinkafa bai amfanar da komai ba, bisa la'akari da cewa duk abin da suke sarrafawa a gida Najeriya ake amfani ake samun sa. Shinkafa samfarera da kuma sauran abubuwa, hatta ma'aikata duka na gida ne, amma shinkafar na neman kankan da wacce ake samu daga ƙasashen waje, wanda masana ke ganin kamfanonin su ma ba su cika alƙawarin da suka yi gwamnatin tarayya na sassautawa al'umma ba. Da yawa daga irin kayan da ake shigo da su daga ƙasashen ƙetare dai masu shigo da kayan na kuka cewa tashin goron zabi da dala Amurka ta yi wacce da ita ake shigo da kayan shine yasa kayan ke zabga tsada. To amma irin waɗannan kamfaninnukan na shinkafa babu wani abu da suke shigowa da shi daga ƙasashen waje. To amma shinkafa tana neman ta gagari al'umma da buhun ta yi doshi ₦100,000. To Allah ya kyauta. To dangane da sauran batutuwa na siyasa kuwa, a nan Kano dai batun zaɓukan ƙananan hukumomi ne kan gaba wajen jan ragamar siyasar jihar, tun bayan da jam'iyyar NNPP ta fitar da sunayen waɗanda za su yi mata takara a zaɓukan ƙananan hukumomi. Ko da dai ƙorafe-ƙorafe sun yawaita cewa da zarar an je gaban jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yakan tambayi 'yan takara wa kuka fitar. Mafiya yawan 'yan takarar sukan yi shiru su ki cewa komai, sai ya ba su dama ya ce su shiga ɗaki su fidda wanda suke so. Idan sun fito ɗin ma dai har ila yau ba su iya zaɓen mutum ɗaya ba, kowa na so, sai ya mika su ga jagororin ƙaramar hukuma su fito masa da mutum uku. Ƙaramar hukumar birni ma dai ta haɗu da irin wancan ƙorafi, wanda Muhammad Sani mai Man United ke cewa ana nuna wa yankin Tukunta wariyar launin fata a tsarin Kwankwasiya.
Na zo ne domin na isar da koken al'ummar unguwar Tukuntawa, duba da yadda 'yan unguwar Tukuntawa suke ba da gudunmawa a harkar tafiyar Kwankwasiya tun daga 1999 ake wannan harkar ta siyasa. In dai an zo an sa akwati a Tukuntawa, Kwankwasiya ba taɓa faɗuwa ba. To na zo ne domin isar da kokenmu gurin mai girma gwamna, gwamnan talakawa, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin mun san zai amshi kokenmu domin adali ne nan. An zo fitar da 'yan takarkaru na ciyaman, mun nemi mukami na ciyaman ba mu samu ba, ba wani mukami da aka bamu. Sannan mun dawo kansilan ma an bamu, daga baya masu baki da kunu suka shiga suka fita suka kira kokas ɗin nan, sannan aka canja mana wannan kansila. To gaskiya maganar ta Allah, an zo gabar da 'yan Tukuntawa sun fusata, domin me suna tafiyan nan bil haƙƙi da gaskiya domin ci gaban al'umma, domin ci gaban mazaɓar mu baki ɗaya. Amma duk lokacin da aka zo sai a sutale mu. An yi mukamai kala kala, an yi kwamishinoni, an yi MD, an yi SSA, an yi SSSR, an yi SSR, babu mukaman da duk ba a yi ba, amma Tukuntawa ba ta rabauta da wani mukami ba. To an zo gabar da ya kamata a ce mun fito mun yi magana akan wannan abubuwan, domin me tafiyar nan da ake yi ga baki ɗaya ba a yi da 'yan Tukuntawa. Shine nan ma kawo koken mu gurin ka mai girma gwamna Honorable Umar Kawo Atiku Tukuntawa, Honorable Abba Latas Tukuntawa, duk gaba ɗaya sun ba da gudunmawa a wannan tafiyar. Ya kamata a ce an duba mana duba da yanayi.
To yayin da Sani mai Man United ke wannan korafi, a karamar hukumar Kumbotso ma dai an je wata ziyarar taya murnar kammala zaɓen fidda gwani lafiya da ƙungiyar Tashar Rami ta kai wa shugaban jam'iyyar NNPP Honorable Rufa'i Manaja, har ma aka jo Ibrahim Hamas chairman na Layin Jos na wasu jawabai.
Siyasa, yanayin yadda yake ɗaukar ɗawainiya da 'yan jam'iyya, iyayen gidanmu, dukkan wani abubuwan da a samu na ci gaba ya baya ƙasa a gwiwa, yana ƙoƙarin yadda zai sada al'umma da shi. Sai da haka muna fatan alkhairi kuma bisa kamar yadda a baya wasu shugabannin sun san irin gudunmuwa da sauran abubuwa da aka bayar na ci gaba, to daga baya kuma suka yi amfani da wata dama suka canja alkawarin da aka yi da su. Amma na yi imani wannan jagoran namu na ƙaramar hukumar Kumbotso ba za a same shi da irin wannan tsarin. Sannan sauran shugabanni suna fatan alkhairi ga zababben ciyaman, dan tare muka yi tafiya lokacin in kunkulusun mota ɗaya ma muka da shi don al'amuran jam'iyyar Kwankwasiya, don mun ba da jininmu da lafiyarmu da tunaninmu domin samun ci gaban al'amuran Kwankwasiya. Wanda a nan nake ƙara yaba mai gidanmu Aminu Sakatare, don bayan mun dawo a jam'iyyancen ma kowa tattara ya zuba mu ido, shi ya kai shinkafa a gidana tunda har na warki, magunguna, dukkan abubuwan. Ya ce to wannan abubuwa da aka ma a harkar jam'iyya ai ba za mu zuba ma ido. Shi kaɗai ne na sani a jagoran Kumbotso wanda ya ringa aika min da abubuwan da za a yi amfani da shi a gidana. Ba zan manta da wannan ba, don a lokacin in kunkulusu to ya yi ƙoƙari sosai, kuma da yawa yakan tallafa mana na wannan abubuwa na a jam'iyyance. In ya zo harkar mota ce, a'a wani ɗan abu ne na wanda za a ci abincin an tafi, to ya daɗe yana yi a tashar rami. Sai da haka roƙona daga ƙarshe wajen jagora ya ƙara riƙe mu bisa amana. Allah ya ƙara tabbatar da ci gaban jagora na ƙaramar hukumar Kumbotso gaba ɗaya, ƙara kawo nasara da ci gaba dukkan al'amuransa da ya sa gaba.
Ibrahim Hamas kenan, ciyaman na layin Jos a tashar Rami da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Haka abin yake dai a ƙaramar hukumar Kura, yankin da jam'iyyar NPP ta tsayar da Honorable Rabiu Babina Ƙarfi a matsayin wanda zai yi mata takara. Wannan dai ta garzayo da hadiminsa Abdullahi Dan Azumin zage-zage tare da godiya ga dukkanin masu ruwa da tsakin Kwankwasiya.
Mun zo mu miƙa godiya ne ga manyan jagororinmu na jihar Kano, musamman mai girma gwamna da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam da mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano. Wannan adalci da suka wa 'yan jam'iyya, aka tsaya aka yi zaɓe ba tare da tashin hankali ba na 'yan takarkarin ƙananan hukumomi. Alhamdulillahi, muna miƙa godiya a gare su, musamman mikiya mai hangen nesa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya cika mutumin arziki wanda yake jagora na gari abin sawa a gaba. Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Ubangiji Allah ya sa bayan ka ta daɗa yin amfani. Sannan ina so in daɗa miƙa godiya ga shauran jagororinmu na ƙaramar hukumar Kura, musamman mai girma memba Honorable Yusuf Umar Datti Kura, Ubangiji Allah ya saka ma da alheri. Mai girma ɗan majalisar jiha Zakariya Alasan da shi ainihin mai girma shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kura da sakatarensa da mai girma jagoran jam'iyya na ƙaramar hukumar Kura Alhaji Mukutar Isyaku, Ubangiji muna godiya, Allah ya saka da alheri, da shauran 'yan jam'iyyar mu sama da ƙasa, musamman matasa waɗanda suka ba mu gudunmawa. Ubangiji Allah ya baku mu ma yadda za mu saka muku. Mai girma kwamishina Shehu na Allah, hakika ka ba da gudunmawa yadda ake tunani a ƙaramar hukumar Kura, Allah ya saka da alheri.
Amma fa ana ganin kamar wai watakila ba girin girin ba a haɗa bakin akwatu.
To ai mu dama man ma ta riga ta yi ci, domin a ciki muka dogara da Allah, shi zai ba mu kuma ya bayar. Saboda mu duk abin da 'yan Kwankwasiya za su tawassuli suke da Allah subhanahu wataala, kuma yana biya mana bukatunmu na alheri. Da wannan nake kira ga matasanmu na ƙaramar hukumar Kura, Kura ce sabuwa fil, don Allah da Annabi su ba gwamnati haɗin kai a tsaya a yi tafiya ta kirki. Akwai mai girma jagora na mazaɓar Ɗan Hassan Nafi'u Ɗan Hassan, muna daɗa miƙa godiya a gare ka wannan haɗin kai da ka ba ɗan takarar mu Honorable Rabi Babina Ƙarfi. Allah Ubangiji ya daɗa sassaka kowa da alheri. In Allah da za ku samu Rabi Babina Ƙarfi mutumin arziki yadda kuka sanya a yanzu ba zai canza ba da yadda Allah. Muna godiya ga duk jama'ar da suka taya mu farin ciki da murna a wannan tsari na.
Ba wai ga Abdullahi Dan Azumi ba, shi ma Al'amin Sani Dan Hassan ya shigo ne yana kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Takura wajen bayar da haɗin kai. Alabashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu idan laya ta yi kyan rufi.
A madadin Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO, ya ce a miƙa saƙon godiyarsa ta musamman ga jagorori a ƙaramar hukumar Kura bisa saka shi da suka yi a cikin mutane ukun da aka miƙa wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar da su a matsayin 'yan takarkaru da kuma sakatare na ƙaramar hukumar Kura, wanda alhamdulillah ya tsinci kansa a matsayin wanda zai zama sakatare da zarar an yi zaɓen ƙananan hukumomi an yi nasara a kansa. Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi shine ɗan takararmu na ciyaman tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gambo Kura. Ya ce mu 'ya'yan gidansa gabaki ɗayan mu kwanmu da kwarkwata a fito a tallata Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi da irin aikace-aikacen alkhairin da iwa jam'iyya tun daga lokacin da aka yi yaƙin neman zaɓe aka zo aka ci zaɓe a matsayinsa na ɗan jam'iyya kuma a matsayinsa na ɗan takara. Saboda haka mu ahalin Adamu Umar Ɗan Hassan za mu fito kwanmu da Kwarkwatan mu za a dinga jin mu a gidajen rediyo muna tallata aikace aikacen alkhairinsa da kuma yadda ya gudanar da aikin jam'iyya, domin a gudu tare a tsira tare a yi nasara a wannan tsari, a zo a shimfiɗa aikace aikacen alkhairi a ƙaramar hukumar Kura. Haka ɗan takarar kamsila na mazaɓar Ɗan Hassan, Hamza Abdullahi Dandali, ya ce ina miƙa saƙon godiyarsa ta musamman ga jagorori na mazaɓar Ɗan Hassan bisa tsayin daka da aka nuna aka tabbatar da shi a matsayin wanda zai wa ita wannan jam'iyya ta mu ta NNPP takarar kamsila a mazaɓar Ɗan Hassan, musamman iyayen jam'iyya na mazaɓar Ɗan Hassan. Allah ya saka muku da alkhairi. Hajiya Mariya Dahiri Gandu, mu ne miki addu'a Allah ya kawo miki babban rabo mai amfani. Dama ke baya ce ke goya marayu, kowa ya san irin hidimar da kika yi a mazaɓar Ɗan Hassan da ƙaramar hukumar Kura. Muna yi miki addu'a Allah ya kawo babban rabo mai amfani.
Matashin ɗan siyasa kenan Alamin Sani Ɗan Hassan daga ƙaramar hukumar Kura. A makwabciyarta kuwa ƙaramar hukumar Garin Malam, Zurkan Laini Sani Adamiya da Kurina ya shigo da faɗin san barka a wakilcin su na tarayya, ko da dai bai gushe ba sai da ya ƙara mika buƙata.
A madadin mutanen Kadawa baki ɗaya, karkata kaf ɗinsu da 'yan Kadawar da masu zuwa gona da wannan ike da gona a Kadawa da kowa da kowa, su wa mai girma memba wato Zakariya Alasan, su ne mishi godiya bisa wannan aikin gada titi da yazo zai gyara musu. Lokacin da muka je kamfe garin Kadawa ɗin nan fa mun ga abin da muka gani, hanyar nan fa ba ta da kyau, har motar mu ce da muke kamfe ta lallace a hanyar nan. Amma dai rabi da shi wannan memba ɗin mutumin kirki ne, ya duba ya ga lalle wannan abin da aka faru shi zai lalle sai ya gyara musu wannan hanyar garin nasu. In Allah yadda wannan mulki Allah ya sa a gama shi lafiya, mai girma memba wato Zakariya Alasan. Haka ma Yusuf Umar da shi ma muka je can wannan garin na Bugo, wannan garin na Bugo suna ta ma godiya bisa gyaran wuta da kai musu, sun fi wata nawa ba su da wuta, suna ta fama da kansu, kuma gashi yanzu ka zo ka ce a gyara musu wuta. Muna godiya wato memba Yusuf Umar Datti. Yanzu ka duba wannan gari na Makwaro, wato Makwaro, a Makwaro ne ba muke da Shehu Makwaro, shugaban jam'iyya na wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Maganar lillahi wa rasulihi, tun kwanaki muke kira akan a taimaki wayannan mutanen garin. To tunda ka fara gyaran waccan wutar ta wurin Buga, to muna kira ga dan Allah dan Annabi ka taimaka ka zo Makwaro, su ma gyaran nasu falafalai ne ba su ba irga su ba suka lallace, su ma a taimake su a gyara musu wannan wutar. Magana ta gaskiya, wannan shi ma titin da zai kai ka daga nan zuwa Dan Hassan har garin Dan Hassan, yanzu a garin Dan Hassan akwai inda titin nan na Dan Hassan gashi nan gaba ɗaya titin nan ya mutu. Lillahi wa rasulihi muna buƙatar dan Allah dan Annabi, shi wannan kira muke yi da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mai girma memba wato Yusuf Umar Datti, da mai girma memba wato Zakariya Alasan, a taimaki mutanen yankin nan a zuwa gyara wannan titin nasu wanda zai kai mu. In ka shiga garin Dan Hassan din akwai wata makaranta fa firamare ce, akwai bohol da suke da shi, babban bohol na Dan Hassan ɗin nan, shi ma muna kira da dan Allah dan Annabi duk wanda yake da ruwa da tsakiya cikin wannan jam'iyya ta mai taimaka ya kawo wa wannan gari ɗauki. Lillahi wa rasulihi ya kamata fa a duba ya da kwari ba ta da makoma. Magana ta gaskiya ya kamata a kawo waya da kwari wani abu wanda zai zama ya sharewa mutanen ya da kwari wannan halin da suke ciki. Yan ya da kwari ba su ne kwankwasiyar garin malam. Magana ta gaskiya garin malam ita ce ya da kwari ce kwankwasiyar garin malam. Ya da kwari ya kamata a kawo mata mafita. Yanzu wayannan SASN da wasu manyan mukamai na state da aka ce an cire wasu sun tafi takara, to in da yiwuwa a taimaka a ba mu wani mukami babba a ya da kwari ita tafi state ije i zauna ya zama shine wakilin mu na ya da kwari.
Zirkan Laini Sani Adamu da Kwari kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP. To da yake mun shigo al'amuran siyasa, za mu ɗauki kalaman Ismaila Murtala Zawa'i SA da ke wasu kalaman kira ga ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin Nalge, domin kuwa ya ce sun gano akwai kitso da kwarkwata.
A madadin al'ummar jihar Kano, musamman ma'aikatan ƙananan hukumomi wanda suke kula da ɓangaren shugaban ƙungiyar Nalge ta jihar Kano. Mai girma gwamna, wannan ƙungiya ta Nalge tun 20 ga watan 6 na wannan shekara ta yi ta ƙare, amma suna nan suna ci gaba da yin abubuwa, saboda da suna karɓar umarni a hannun Ganduje da Murtala Sule Garo, amma yanzu Murtalan ma sun juya baya, amma dai har yanzu ba su daina karɓar umarni daga jam'iyyar APC ba. Wannan ƙungiya kuma ta yi ta ƙare, wanda ga shugabanni.
Amma me ya tabbatar ma da cewa umarni suke karɓa daga wani guri?
Ai har yanzu dukkanin su 'ya'yan jam'iyyar APC ne, kuma ƙungiyar nan bai kamata a ce ma Ai ƙungiyar ma bai kamata a ce ta ɗau side ana yin jam'iyya ba.
Amma ƙungiya ce ta ma'aikatan local government.
A to ko ta ma'aikata ce, ai a zamanin Ganduje, Murtala Sule Garo da mai girma Sale Ado Minjibir, wanda shine algon ciyaman famanin sakatare, in ka zo idan kai dan kwankwasiya ne ko kana da alaka da wata jam'iyya za su ajiye ka, a ce ka haƙura ma ko a kore ka daga aiki. Yanzu lokaci yayi ku daina fakewa da Kwamar Aminu Abdulsalam deputy gwamna cewar wai ina ɗaure muku gindi. Deputy gwamna har abada ba zai kauce Kwankwasa ba, ba zai kauce Abba ba. Duk abin da za ku yi, lokaci yayi na a sa zaɓe, a yi zaɓe na rage. Akwai Muhammad Jakshi wanda daraktan mulki ne na ƙaramar hukumar Kumbotso da mutum 12 wanda sun cancanta su tsaya a wannan ƙungiyar. Kuma mun yadda lokacin su ne, lokacin mu ne, yadda muka yadda a yi haka za a yi, yadda muka tsara haka za a zaɓa. Nalge ta Kwankwasiya ce a yau, domin Kwankwasiya ce take mulkin jihar Kano.
Lallai sai kun shigo da siyasa cikin harkokin da ya shafi al'umma kai tsaye.
Ai babu inda babu siyasa.
SA Ismaila Murtala Zawa'i kenan, hadimi a kunshin gwamnatin Kano. A jam'iyyar PDP kuwa, matashi Alin Shekarau Sharaɗan da ya shigo da godiya ga al'ummar da suka yi dandazo wajen naɗin Honorable Barra'u Junaidu a matsayin Sardaunan matasan Sharaɗa.
Waɗanda suka halarci wannan taro ranar Juma'a da ta wuce, alhamdulillah, muna godiya, Allah isa kowa ya koma gidansa lafiya. Akwai 'yan takarkarun jam'iyyar NNPP nan sun halarci wajen nan. Kaga an nuna cewar Bara'u Junaidu mutum ne dan cikin garin Sharaɗa, yana mu'amala da mutanen kirki, ba ruwansa da ko kai dan wace jam'iyya ne, ko wane ne.
Me aka yi mai?
Bara'u Junaidu an masa naɗi ne na Sardaunan matasan Sharaɗa, wanda tun da muke mudi a tarihi ba mu taɓa ganin wani matasi wanda aka bashi wannan mukami ba. Mukami ne wanda komin girman ka sai kana hidimtawa al'umma za a ga cancantar ka a baka wannan mukami. Sannan kuma shi kansa dagacin Sharaɗa muna masa godiya don dubawa yayi yadda Bara'u Junaidu yake wa al'umma hidima iri-iri, kala-kala, yana taimakon ɗaliban makaranta, yana taimakon marayu, yana taimakon addinin Musulunci, wanda a kwanan nan ɗin nan in ka ga ƙungiyoyi iri-iri kala-kala da suke zuwa suke masa godiya, suke kuma nuna masa goyon baya a irin abubuwan da yake yi. Bayan an gama wannan hidimdimu na wannan naɗi, aka ɗauki kafa aka tafi Mumbai House. Shi ma kansa wannan wata ƙungiyoyi ne gaba ɗaya, ina tunanin ma na Najeriya ne guda, suka zo suka bashi nambar girmamawa saboda abubuwan da yake yi.
Irin wayannan mutane suna yin a hidima wa al'ummarsu a yankunansu, kuma suna da ambition a gaba. Anya ba a ce yana da ambition a gaba?
To ai idan ba ka yin wani abu ma ya za a yi ka har za a jawo ka a ce ka yi wannan abu? Sannan shi Bara'u Junaidun nan ba wani abu a gabansa, al'umma ce. Kuma ko da akwai ambition a gabansa, ai ya cancanta. Ni fa nake faɗa maka a baya, ya cancanta. Bara'u ya fi ƙarfin kansila, ya fi ƙarfin chairman, ya fi ƙarfin majalisar jiha, sai dai majalisar tarayya. Na ce maka sanatan ma ƙarshen ta ya fi ƙarfi. Inda za a ba wa Bara'u Junaidu takarar gwamna, ina faɗa maka a garin Kano, na tabbatar maka a yanzu wannan abubuwan da ake yi a jihar Kano ba za a yi shi ba, saboda mutane ne sun zamto me wanda yake kan kujera daban, wanda yake gudanar da mulki daban. Wallahi ni ina tausaya Abba Gida Gida. Kaga ma na jam'iyyar NNPP, amma Abba Gida Gida dole a tausaya maka saboda abubuwan da kake yi. Wallahi dole a yaba ma, amma
In kare yana shanshana takalmi.
Yanzu kai ka isa ka raba da Malam Ibrahim Shekara.
Alin Shekarau Sharaɗa ke na ɗan jam'iyyar PDP. Idan kuwa muka leƙa yankin Kano ta Kudu, an je shugaban ƙungiyar nan ta Babu Aro Ba Ɗani, matashi Salisu Ado Kwaɗa, na cewa ya zama wajibi su ci gaba da fayyace nagartar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Yau shekara ɗaya ana wakiltar mu a yankin Kano ta Kudu, ba aiki ba aike, sai dai aiki a gaban babban rigar wannan bawan Allah. Yau gashi shekara ɗaya ta fi ƙarfin shekara 16 da aka wakilce mu a yankin Kano ta Kudu. Yau mai girma Abraman Kawu Sumaila ilimi free a yankin Kano ta Kudu, haka lafiya free a yankin Kano ta Kudu, haka limamai da dagatai su ma ya taimake su. Mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila ya inganta mu da abubuwa na alkhairi a yankin Kano ta Kudu. Kaga mai girma Abraham Kawu Sumaila yana ci gaba da miƙe a majalisa domin ya ci gaba da tankaɗo al'ummar yankin Kano ta Kudu kabakin arziki, domin duk ɗan talaka ya dogara da kansa. Kaga mai girma Abraham Kawu Sumaila ya ɗebi ɗalibai ya tura su ƙasar waje karatu, mai girma sanatan Kano ta Kudu. Sannan ya kuma wayowa ya zo ɗebi ɗalibai mutum 550 ya kuma tura su ɓangarori daban-daban na karatu a yankin Kano ta Kudu. Sannan mai girma Abraham Kawu Sumaila ya ɗebi ma'aikata a yankin Kano ta Kudu. Sannan mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila ya ce a zo a zagaya tsangayu na local government 16 na Kano ta Kudu, a zo a taimaki malaman tsangayu, sannan a zo a taimaki tsangayar kanta ma. Sannan mai girma sanatan Kano ta Kudu ice a je a shiga asibitai na local government 16, a je a dudduba su, wanda ya kama a gyara, sannan za a block block wasu a gyaggyara su kuma, sannan za a zuba gadaje na kwanciya, sannan za a kawo muku magunguna free a yankin Kano ta Kudu. Sannan mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya ce a je makarantu da yankin Kano ta Kudu a dudduba su, wanda ya kama a yi musu block block a yi musu, wanda ya kama a zuba kujeru za a zuba, za a gyaggyara, sannan a yi musu fenti. Don haka wannan sanata muna ta addu'a, Ubangiji Allah duk mutumin da zai fito ya taimaki al'umma, Allah ka taimake shi. Dan mu a yankin Kano ta Kudu, kai mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ka fita zakka, kuma dole ne mu ce maka waldan dan ka cire tuta a yankin Kano ta Kudu. Tunda ake yin sanata a yankin Kano ta Kudu babu wani sanata da ya taɓa fitowa yazo ya taimaki al'ummarsa irin mai girma Abraham Kawu Sumaila. Kai ka mai da 'yan talakawa tankar 'ya'yanka. Dan haka wannan sanata Allah ka taimake shi, dan burinsu ita gaba da cicciɗo kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu don dogaro da kai. Kaga a zuwan mai girma sanatan Kano ta Kudu, 'ya'yan talakawa kowa munna yake da farin ciki.
Matashi Salisu Ado Kwada kenan, shugaban ƙungiyar Ba Aro Ba Ɗani a yankin Kano ta Kudu. To amma a wurin mabiya jam'iyyar APC irin su Aminu Himma Kibiya, cewa yake ayyukan da ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure ke yi wa ƙasa ya zama wajibi su gode mata.
Muna godiya ga jagororin gidan mai girma ƙaramar minista tare da ƙungiyoyin bisa addu'o'i da suka gudanar na murnar cika shekarar ta guda a ofis, musamman Alhaji Dauda.
El Yunus, An Musa Tasiu ciyaman kwamiti, Babangida Hamisu ciyaman kwamiti na ƙaramar hukumar Kibiya, Alhaji Yunusa Usman Kwacham ciyaman social media na ƙaramar hukumar Kibiya, Musa Aminu Rano ciyaman social media na ƙaramar hukumar Rano, Muhammad Bala Bunkure ciyaman social media na ƙaramar hukumar Bunkure. Muna ƙara godiya ga Saminu Kabiru Garan Malam, shugaban gamayyar ƙungiyoyin mai girma ƙaramar minista Dr. Mariya Muhammad Bunkure. Allah muna roƙonka ka sakawa kowa da alkhairi bisa yanda kowa yake jajircewa wajen fayyace nagartar mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Muhammad Bunkure. Muna ƙara godiya ga jagororin gidanta musamman SA Abba Kawu Gurjiya bisa jajircewa da ƙorewa wajen tabbatar da taimakawa mai girma minista a kowanne fannin. Muna ƙara godiya ga sauran 'yan uwa abokanan gwagwarmaya masu faɗi tashi wajen fayyace ayyuka da nagartar mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja, musamman waɗannan ciyamomi na social media da muka faɗe su a ranar Kibiya da Bunkure, musamman da wannan bawan Allah na ƙaramar hukumar Garin Malam Honorable Saminu Kabiru Garin Malam. Muna ƙara godiya ga sauran al'umma maza da mata da suke ta addu'o'i da fatan alkhairi ga wannan baiwar Allah. A madadin mai girma ƙaramin ministan babban birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Muhammadu Bunkure na taya al'ummar musulman duniya murnar zagayowar watan haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Aminu Himma Kibiya kenan lakabin ɗan minista a jam'iyyar APC. APC da Badamasi Ɗaure yake godiya ga Sanata Barau Jibrin kan ƙaddamar da rabon tallafin shinkafa da gwamnatin tarayya ta kawo Kano domin sauƙaƙa wa al'umma.
Muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma Sanata Barau Jibrin, sanata bawan Allah, sanatan da yake taiwa al'umma abubuwan da al'ummar jihar Kano suke da buƙata. Muna gode wa mai girma Sanata Barau Jibrin bisa yanda ya zo ya ƙaddamar da harkar tallafa harkar al'umma ta harkar shinkafar mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. To muna gaya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ka ba wa ɗan amana, ka ba wa ɗan kishin jihar Kano, ka ba wa ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin Najeriya. Muna tabbatarwa da al'umma wannan saƙo zai shiga gida-gida, zai zagaya inda ba a tunani a jihar Kano. Yau an ɗauko 'yan jam'iyyar APC da su ake wannan rabo, an ɗauko 'yan jam'iyyar NPP da su ake wannan rabo, an ɗauko jam'iyyar PDP yau da ita ake wannan rabo. Muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano mai girma Sanata Barau Jibrin ya cika ɗan ƙwarai na, ya cika mai cika alƙawari, ya cika mai hidimta al'umma. Yau mai girma Sanata Barau Jibrin ne ake raba, misali za a bashi tirela kamar 20 a ce a raba ta a jihar Kano. Ina tabbatar maka da cewa idan ka bibiya sai ka tabbatar da cewa ya ƙara tirela 10 a kai domin tallafa harkar al'umma. Yau mai girma Sanata Barau Jibrin da hasadaka duk iyayyarka da shi ka tabbatar da cewa mai girma sanata mai mutum ne mai cika alƙawari, mai hidima al'umma. Muna tabbatar muku da cewa dole mu godewa jaruman yaransa irin su Alhaji Adamu Abdullahi Karkasara, irin su mai girma Shituma Ɗaki Kunci, irin su mai girma Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya, mutumin da yake hidimta al'umma. Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya duk ci gaba da hidimta al'umma, musamman mutanen da karrama ka daraja ka karɓe su daga cikin tsarin Kwankwasiya. To muna godiya da Allah, mai girma Sanata Barau Jibrin ya tabbatar mana cewa wannan aikin da kake shine daidai, ci gaba da aikin Allah, mai girma Uwaisu Ala Kumuriya.
Kalaman na Badamasi Ɗorayi na zuwa ne daidai lokacin da SA Balaraba Ozil Bunkure ke sanya rigar kariya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wanda ke cewa ya kamata a daina jingina masa jakar tsaba.
Mutane ku tsaya ku gane rabon da ake cewa fa za a yi, ana ta faman yada yada, ana ta faman kama sunan Kabiru Alhassan a kafan ya labarai, ana cewa shine jagoran rabon shinkafa rabon kura kifiya. To wasu kuma suna ta guna suna ganin kamar ana raba jagoran su ina rabo su ba su zuba ko kuma ba su labari ba. To ba fa rabo ne irin nasa ba, rabo ne fa na yan APC, kuma rabon nan fa sa aka ce shi ina cin kuma to kuma da akuwa da aka zo kaddamar da abin nan kun gan shi a gurin, wai an ce dai ya turo wasu jagorori don ban zo na gani ba, amma baya ce kuma shinkafan nan kun tsaya ma ku tsaya ku yi su gaba ɗaya sun ki faɗan adadinta guda 400 ce, duk cika Bunkure guda 400 ce, kuma ma ba wani buhu bane ma rabin buhu buhu ne, kuma guda 400 mun fi mu 50,000 a Bunkure. Haka a ranar guda 400 aka yi, haka a kifi guda 400 ce. To ina yin kafa da zo ana ta wani yada yada ta, ana ta faman kiran mai gidanmu ana cewa shine shugaban rabanta, a ina aka yi haka? Don haka rabon mai gida ka bi asarin ko kun sani yan rabon kura kifiya sai ya zo lokacin gama, sai ya zo mazaɓa, sai ya zo akwatu, hau makota ma Allah ya daban wasu ya ga samu. Zamun da zai raba shinkafa sa ai kun sani iya da sallah abin da aka ba mu shinkafa iya shi da ma ba shugaban ƙasa ba, abin da ya kama shinkafa na rabon kifiya da kama tera 4, amma iya rabon da za a yi na tera ƙwaya ɗaya an ana taya da ya da ita ana cewa kuma shine jagoran rabo. Da haka masu gunagunin cewa ko ba a yi da su ba jagoranci ina rabon shinkafa, ko ba a kai yankin su ba, ko ba a yi maganar su ba, ko ba a hasa lissafi ba, ba shi bane, rabo ne na yan tsintsiya suke ta faman kama kame suna ta buge buge, dan haka suke faman makar sunan sa shine jagora. Kuma a jagorancin nan shi bai zo gun ba, amma a wata majiya wai an ce ya turo wakilai sun zo guda biyu ko uku din sun zo gurin, amma shi dai bai zo ba. Arewa ma shi yanzu magana da ake baya Najeriya. Dan haka kada wani ci gaba da fushi ko.
Ko ina ɓata rai jagoransa ina rabo bai samu ba, ba irin nasa ba ne. Kun san nasa idda yake, in ya zo sai ya biyo tun daga maraga har ƙarshen ta. Dan haka abin da muke so ku fuskanta, kwanta da hankalin ku, rabon mai gida Kabiru Hassan kun san shi tsari tsari ne. Shi kadai mai gida Kabiru Hassan ina raba shinkafa guda 400, balantana wani tirela 4, amma shugaban kasa ka tana ƙwaya ɗaya ta fa manya da ya da ɗauko mutane daga garuruwa sun zo sun haɗa abun kula, ana ta magana wai an kaddamar da rabon shinkafa. To ina take shinkafar? Su ma bata ishe su ba, banta har su biya wasu.
Honorable Balaraba Ozil Bunkure kenan, hadimin gwamnan Kano kan harkokin majalisa. Kuma da yake batu ake na jika makoshin 'ya'yan jam'iyya, shi ma dai Musbahu Gadar Lado shigowa ya da kalaman yabo ga Honorable M Nasir Ja'oji bisa jika hantar mabiya jam'iyyar APC.
Dole ne na zo ne yabawa jagora man Nasiru Ja'oji domin ya yi hali irin na shugaban da ya kamata a sa a gaba. Domin Malam Nasiru Ja'oji ya yi abin da a yaba mai. A wannan yanayi da ake ciki, Malam Nasiru M Ja'oji ya ɗau dukiyarsa wacce yake kasuwanci ya zo ya raba wa al'umma domin ya jika hantar 'yan jam'iyya. Don haka Malam Nasiru Ja'oji, wannan abu da kake yi, al'ummar karamar hukumar Tarauni sun ji daɗi, don wasu ka sa su a farin ciki jiya sun kwana su ne maka addu'a, Ubangiji Allah ya maida koko masaki. Daman wannan abun Ya ɗauko 'yan jam'iyya ya ba su jarin naira miliyan ɗaɗɗai, wasu ya ƙara musu ruwa ya ba su naira 100,000, an samu sama da mutum 600, wasu an ɗauki keken ɗinki an ba su, wasu an ɗau babura na hawa na zuwa wajen aiki an ɗauka an ba su.
Me yayi wa 'yan jam'iyya?
Shi fa ma Nasiru M Ja'oji ba zaɓaɓɓe ba ne, ma Nasiru Ja'oji kawai ɗan jam'iyya ne. Shi isa muke godiya ga Allah saboda ya yi koyi da jagora Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, kuma ya yi koyi da jagoranmu na Kano ta Arewa Alhaji Murtala Sule Galadima Garo. Domin Man Nasiru Ja'oji, tarbiyyar Malam Nasiru Ja'oji tarbiyya ce ta mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, kuma tarbiyya ce ta Baba Abdullahi Umar Ganduje, kuma tarbiyya ce ta mai girma Dr. Murtala Sule Garo, kuma tarbiyya ce ta mai girma Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda muke mai fatan gobe in Allah Ubangiji ya yarda Allah ya ƙara girman kujerarsa, kuma Ubangiji ya mai sanatan Kano ta Kudu, domin shine dodon Kwankwasawa. Babu wani wanda ɗan Kwankwasiya yake gani gabansa ya faɗi illa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa da Alhaji Murtala Sule Galadima Garo.
Musbahu Gadar Lado kenan, ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.